Sako gare ku, ku 'yan takarar shugabancin Najeriya. Da farko ina so ku sani Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Duk wanda zai zama shugaban kasa, Allah ya kaddara, Allah ya rubuta. Wa ma amruna illa wahidatin kalamhin bil basar. Kuma al'amarin Allah bai kasance ba sai tuƙa ɗaya, kalamhin bil basar, kamar kiftawar idanu. Duk wanda Allah ya kaddar zai zama shugaban kasa, Allah ya riga ya hukunta. Wanda duk Allah ya baiwa, ina ma wasiya ka ji tsoron Allah. Ina maka wasiya, duk abin da za ka yi ka ce insha Allah, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu zalika gadan illa ay sha Allah. Na uku, ina maka wasiya da yin addu'a, domin waɗanda suka gabace ku ba su yadda da addu'a ba, shi yasa Allah ya jarrabe mu. Na huɗu, ku sa cewa Allah ne ke yi ba ku ba, domin duk wanda ya ɗauki aikin Allah ya ije wa kansa, sai Allah ya jarrabe shi. Na biyar, ku sa niyyar cewa tsaron nan a hannun Allah yake ba a hannunku ba, domin ba ku isa ku kawo tsaro ba, Allah shine mai tsaro. Sa'annan kuma ku duba halin da al'umma suke ciki. Na shida, wallahi ku daina jayayya da hukuncin da Allah Subhanahu wata'ala yi. Na bakwai, ku haƙurantar da al'umma. An cutar da bayan Allah, an zalunci mutane, an kashe wasu, an sace dukiyar wasu, an lalata tarbiyyar wasu, wasu ba su ma san a wani hali suke ciki ba. Na takwas, ku haɗa kanku. Babu al'ummar da take cikin rabuwar kai za ta ci nasara. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ku yi Allah da'a, ku yi manzon Allah da'a, kada ku yi jayayya a jam'iyyar da duk kake, karkai jayayya da wani. Ku ji tsoron Allah, ku ceci wannan ƙasar ta Najeriya. Haɗin kanku shi zai kawo zaman lafiya da cin nasara. Na tara, ina ƙara yi muku wasiya, duk wanda Allah ya baiwa ku yi masa mubaya'a, domin qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, ya hana wanda ya so. Cikon na 10, wanda shi ne ƙashin baya wanda za ku yi riko da shi, Allah Subhanahu wataala ya taimake ku kuma da al'amarin ku zuwa ga Allah, domin Allah shi ke komai. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.